Ɗin bai kamata a ce na yi reacting ba ma. Ya kamata ko ma yaya ne in tsaya in yi magana da ita, in danna zuciyata. To sai na zama provoked saboda, like I said, mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. Na zo na yi magana. I should have allowed it. Na yi kwana 2 trying to reach out, nothing, and I got provoked really, really, and na zo na yi abin da na yi. To wannan bai kamata ba, wannan bai dace ba. Bai kamata a ce ko yaya ne ba mun yi losing temper din mu to that extent ba. Ya kamata mu tsaya mu ji kan magana tukunna, mu tsaya ko ma ya haulu mata haulun tsatte. Wani lokaci ko a kasuwa ne za a iya haɗuwa, za ka iya tambayar mutum, balle koya mutum yake gudun ka. Wani lokacin mutum ya yi avoiding ɗinka, baya son confrontation ne, ko yana jin kunya, ko kuma baya ma son wani abu ya tashi. To kaga baiwar Allah nan ta yi aure.